Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. A game da waɗanda za su karɓi kyaututtukansu, na ce a ajiye min namba a YouTube, amma an yi min ƙorafin cewa namba ba ta ajiyewa a YouTube. So, da Allah ku yi following ɗin account ɗina na TikTok, sai ku yi min dropping ɗin namban ku a nan a DM ɗina na TikTok. In Allah yadda zan bibiya sai in gani waɗanda za ku sa su wakilce ku kuma su karɓi kyaututtukan, sai ku saka min nambar su da Allah, saboda kowa ya samu ya karɓi kyaututtukan su. Kyaututtukan dai sun haɗa da t-shirt ce mai tambarin Abokiyar Hira at 100K subs, a baya kuma da rubutun sunan kowa. Duk wanda aka ambaci ya sami kyauta, a bayan riga akwai rubutun sunan shi. Sannan akwai kofi, akwai littafi, akwai biro na Abokiyar Hira at 100K subs. Sai na ji daga gare ku. Sannan ina so na yi amfani da wannan damar da Allah in yi kira ga wasu channel guda biyu waɗanda suke satan labarin mu suna ɗora a channel ɗinsu. Ku sani mai tashar Zamzam Hausa Novel da Arewa Gida Ɗaya Ne, ku ɓarayi ne. Kuna ɗauka abin da ba naku ba kuna ɗorawa, kuma da ni da abokan hira ba mu yafe muku ba. Saboda kuna yaudarar su, sai ku ɗauki labari sai ku jona da na baya da wanda aka yi recent, sai ku ƙara mishi minute, sai ku sa wai a matsayin shine na gaba wanda muka yi, kuma ba mu zo shi ba. Don haka da ni da kuka saci kayana ba tare da izini na ba, da su da kuke yaudara, gaskiya ba mu yafe muku ba. Kuma idan kuka ci gaba da yi, Allah ya isa, kuma Allah ya tsaye da mu ranar da za a ƙwaci haƙƙin kowa. Don idan kuna ganin wannan wasa ne, za mu haɗu ranar gobe kiyama, ni dai ban yafe muku ba. Yawwa. Sai kuma kira na gaba, kuma kanku masu bibiyar tashar mu. Ina so ku sani babu wani update da zai zo sabo in ba akan tashar Abokiyar Hira ba, ko Zamrush TV ko Gobe da Labari. Idan mun tsaya labari a na 30, duk inda kuka ga na 31, in dai ba Allah ya kai mu washe gari mun ɗora na 31 ba, to ƙarya suke muku, ba namu ba ne. Ya kamata kuma ku ankare ku daina bibiyar su, saboda sai kun daina bibiyan su ne za ku sare musu ƙwarin gwiwa. Wayannan mutanen azzalumai ne, macuta, kuma bai kamata a ce muna biye musu ba, don gaskiya suna shiga hakkinmu. Na ƙara faɗa, ni dai ban yafe ba. A ranakun Juma'a ba ma saka labari kwata-kwata, muna tafiya hutu, saboda haka duk wanda ya sa muku labari ranar Juma'a da sunan wai na tashar mu, ƙarya yake. A ranakun Asabar maimakon labari bibbiyu da muke sakawa, ɗaiɗaya muke sakawa. Sai dai ku bi ku ga wanne ne muke saka a ranar Asabar da wanne ne muke sakawa a Lahadi. Duk wanda ya saka muku labari a cikin waɗannan ranakun, to gaskiya ya so ya yaudare ku ne, ba daga mu ba ne. Ya kamata kuma masu bibiyan mu ku kiyaye. Ku kuma masu yi mana sata, Zamzam Hausa Novel da Arewa Gida Ɗaya Ne. Ina ƙara gargaɗinku ku bari, ko kuma Allah ya isa ta tabin ku ta hana ku ci gaba, ta hana ku kwanciyar hankali, dan dai ban yafe muku ba gaskiya. Na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayiya, kashi na 5. Mustapha ya kalli Khadija ya ce, wannan yarinya ko ta san me take? Ana magana corona kuma tana abubuwa anyhow? Ta gama yawonta a gari kuma ta zo tana dadumar abubuwa, kuma har tana using utensils ɗin yara? Corona ɗinan fa is real. Khadija ta kalle shi tana langabar da kai, ta ce, ka yi haƙuri, zan yi mata magana. To Allah ya kiyaye. Nan da nan Ummi ta gama aikin gidan ba tare da wata matsala ba. Bayan la'asar kuma ta dawo. Ya ta ce ta yi komai, don Khadija kujera ta sa ta zauna a kicin ɗin tana gaya mata abin da za ta yi. Shi kuma Mustapha yana zaune a falo shi da yaransa suna kallon TV. Kafin magariba sun gama komai, Khadija ta kawo ta jera akan kafet domin mai gidan ya ce wa ƙasa za su sha ruwa ba a tebur ba. Zoɓo ne mai sanyi, sai dankali da ƙwai. Daga gefe kuma ga farfesun kaza da kuma kuskus da sos. Kafin a fara kiran magariba ta zuba wa Ummi komai, ta sallame ta ta tafi. Sai da aka idar da sallah magariba sannan suka zauna shan ruwa. Kowa da plate ɗinsa wanda Khadija ta zuba masa abinci, ga soup bowl a gefe. Ya ta kuma Shukura kwanansa ɗaya da Khadija. Bayan ta gama zuzzuba abincin kuma ta fara ƙoƙarin haɗa musu shayi. Bayan ta gama ta haɗa nata, sannan ta ɗauki ƙaramin kofi za ta zuba Shukura daga nata kofin. Mustapha ya dubi kofin ya ce, wannan ba kofin da yarinyar nan ta sha ruwa da shi ɗazu ba ne? Ta ci gaba da juya tana cewa shi ne, ai ta wanke shi. Kika sani? Bayan ruwa kawai aka sha da kofin, Kuma kina zaune a nan ta yi wanke-wanke? Idan kuma kifewa kawai ta fa bayan ta gama damɓar baki a jiki. Ta gyara zama za ta miƙa Shukura shayin, ya ce, ya zaki bata? Ki canza mata kwaf mana. Ba kya jin me nake faɗa ne? Ta kalle shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Ba za ta iya fara musu da shi ba yanzu, domin ba ta ma da ƙwarin da za ta iya doguwar magana don ƙishirwa ta ga laɓaitar da ita. Ta tashi ba tare da ta ce komai ba ta wuce kicin. Ta zubar da shayin, ta ɗauko wani kofin, ta dawo ta sake haɗa Shukura wani shayin. Haka suka gama shan ruwan ba tare da ta kula kowa ba, sai Shukura da suke cin abinci daga kwano ɗaya. A kwance ya same ta a ɗaki, ba ya bacci take ba, kawai dai ta rufe ido tana hutawa saboda yadda jikinta yake ciwo. Duk da ba ita ta yi aikin gidan ba yau, amma ta gaji, musamman da yake an yi kishirwa. Gashi ba ta son ta ajiye azumin, saboda ko ba ta yi ba ma ba ta iya cin abincin kirki. Gara ma da ta yi azumin ta samu bayan shan ruwa ta ci kuskus ta ƙoshi. Da sallama ya shigo ɗakin, ta ɗan jiyo ta amsa sallamarsa. Bayan ya zauna ya ce, sai yaushe zaki shirya yaran nan su kwanta? Barin su ne da yake daren na azumi ne, kuma gobe ba fita za a yi da safe ba, zuwa ƙarfe 10 sai a kwanta. Oke, haka ne kam. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Jima kaɗan ya ce, ina ga ki yi haƙuri da aikin wannan yarinya. Ta daina shigowa gidan nan. Ki bari a samu sauƙin cutar nan. Tunda kina jin take cewa wai cutar ta masu kuɗi ce. Don haka ba za ta daina yawonta ba. Ta tashi zaune ta kalle shi sosai, ta ce, don Allah ka bari. Wallahi na yi mata magana, kuma gobe ma zan sake mata magana. Kaga ga azumi, wallahi abincin shan ruwa ma kaɗai ya ishe ni. Balle ga su wanke-wanke da shara. Zan mata magana, na san in sha, kafin ta ƙarasa ya katse ta. Ki fahimce ni, ba wai don bana son ta taya ki aiki ba ne. Ni ma na fi so a taya ki. But she is putting all of us at risk. Tunda za ta je ta gama yawonta a gari, sannan ta dawo ta shigo mana gida, tana mu'amala da yara da ke anyhow. Ba na son a samu matsala, please, ki sallame ta kawai. Idan pandemic ɗin nan ya wuce za ta iya dawowa. To ya zan yi da aikin? Gashi ba daɗi nake ji ba. Kamar kana manta da cikin jikina. Ni ban ce miki na manta ba, amma aikin gidan nawa yake? Duka ba wani abu ba ne da zai gagare ki fa. Kina ma fa da dama da zaki aje azumin nan idan yana wahala da ke. Ba wani abu ba ne. Amma aikin gida ai ba abin da zai gagare ki ba ne. Ita ma ma'un haka take haɗawa da ciki da goyo kuma da aikin gaba ɗaya. Amma gaskiya a haƙura da shigo da kowa gidan nan for now. Gaskiya. Da safe ma idan ta zo tun daga gate zan ce mata ta koma. Ki yi haƙuri ki fahimce ni. Ke kanki kina cikin hatsari idan ta kwaso cutar nan ta shigo da ita gidan nan. Cike da takaici ta sunkuya da kai ta ce shikenan, duk yadda kai. Ta zame ta kwanta. Ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya ga gara ya ƙyale ta ta huce zuwa anjima sai ya sake mata bayani. Amma ba zai iya bari ga halin da ake ciki ba kuma a dinga shige da fice a gidan. Idan cutar nan ta shigo gidan, ya zai yi da ita? Ya miƙe ya fice ya turo mata ƙofa. Ta juyo ta kalli ƙofar ta harare ta kamar shine a wajen, sannan ta ja tsaki ta juya. Ta san akwai cutar, to amma ai ta yi wa Ummun magana. Yanzu ya yake so ta yi da aikin gidan nan, ga azumi. Da ma a ce zai taya ta aikin ne, ko kuma ya bari yaran shi su dinga taya ta, ai da da sauƙi. Amma haka zai zuba yaransa a gaba suna ta kallon TV, ita kuma tana kicin ita kaɗai. Ta share ƙwallo da ta gangaro a idanunta ta gyara kwanciya. Ba ta san yadda za ta kasance ba, sai dai kawai ta bari ta ga yadda hali zai yi gobe.
Ko da gari ya waye Khadija bata ma san lokacin da Ummi ta zo ba, dan tun daga bakin gate ta tare ta ce ta koma, kada ta sake zuwa sai bayan sallah. Sai wajen 11 sannan ta fito ta ɗan gyaggyara gida. Wanke-wanke ne ma ya ɓata mata lokaci don yana da yawa sosai. Haka ta wanke su gaba ɗaya a famfon waje, sai da ta shigo kifewa sannan Afaf ta taya ta. Tana gama ta shige ɗakinta ta kwanta. Bata taɓa jin gajiya irin wannan ba a rayuwarta. Gashi duk wata gaba da ke jikinta ciwo take. Tun ƙarfe 3 na yamma ta shiga kicin, ta fara ƙoƙarin haɗa kayan shan ruwa. Dankali da ƙwai za ta soya, sai jalof ɗin spaghetti, sannan pepper soup ɗin nama. Da akwai ragowar zoɓo na jiya, don haka ba za ta sake haɗa wani ba. Yaran suna zaune a falo ta zo ta wuce ta shiga kicin. Tana wuce Afaf ta bi bayanta, ta so ta koro Afaf ɗin daga kicin, amma dai ta haƙura ta batta. Suna yin aikin ba su daɗe da fara ba Habib ma ya shigo kicin ɗin. Ya kalli dankalin da aka aje a tsakar kicin ɗin ya ce, "Anti, wannan ferewa za a yi?" Ta ce, "Eh, so nake na ɗora naman nan sai na zauna na fere." "Kawo wuƙa na fere, anti," ya faɗi yana buɗe cabinet. Ya zaro roba ya tara ruwa. "Ka bashi Habib, zan fere."
Ya sa hannu ya ɗauki wuƙa a kan sink yana faɗin, "Na iya fere dankali fa anti, idan na fere sai ki yanka." Bai saurari amsar ta bai tsuguna ya fara fere dankalin. Abab ta ajiye kayan miyan da ta gama wankewa a kusa da Khadija, ta ce, "Anti, na wanke kayan miya." "To ki yanka mana albasan nan, rabi slicing zaki, rabi kuma ki yanka ƙanana, sai a saka a pepper soup da fried egg." Ta ɗauki albasar ta wanke, ta zuba a chopping board ta fara yankawa. Ba su ji lokacin da Mustapha ya ƙaraso bakin ƙofar kicin ɗin ba. A daidai lokacin kuma wuƙar da Afaf take yanka albasa ta goce ta yanka mata hannu. Ta dire albasar ta maƙe murya tana cewa, "Wayyo anti, na yanke." Da sauri ta saki abin da take ta nufi wajen da Afaf ɗin take tana murmushi da kulawa ta ce, "So sorry. Garin ya Afaf?" Ki. Da sauri ya ƙarasa ya kama hannun Afaf ɗin yana cewa, "Garin ya kika yanke? Me yasa kika ɗauki wuƙa?" Ya juya ya dubi Khadija yana faɗin, "Na gaya miki sai kin san aikin da zaki dinga sa yaran nan. Amma ke ganin kike kamar bana son su taya ki aiki ne. Yaushe Afaf za ta iya wani yanka albasa?" Afaf ta zare hannunta daga nashi hannun ta juya ta wanke a sink. Ta dube shi ta ce, "Ya daina jinin Abba, bari na je na ɗaure." Yana juya ya kalli Habib da ke fere da dankali ya daka masa tsawa. "Ka ajiye wuƙan nan ka tashi. Namiji da kai kana wani fere dankali. Tashi ka bani waje." Ya juya kan Khadija wadda ta riga ta ci gaba da aikinta kamar ba da ita yake magana ba. Ya ce, "Na gaya miki ki daina sa yaran nan aikin da ya fi ƙarfinsu. Ba na so. Shi Habib ma da yake namiji me ya haɗa shi da wani harkar girki? Ba na so." Bai ga alama za ta bashi amsa ba, don haka ya juya shi ma ya fice. Suka bata ita kaɗai a kicin ɗin. Ta rasa me za ta yi. Ta goge fuskarta ta ci gaba da aikinta. Haka ta lallaɓa ta gama komai, zuwa magariba ta zuba kowa aka sha ruwa. Ta gaji iya gajiya, don haka ba ta ma da kuzarin da za ta iya wani musu da shi. Ta dai riga ta gama yankewa kanta hukuncin da zarar an buɗe gari za ta tafi gidansu, ba za ta dawo ba sai ta haihu ko kuma ya ɗauki mai aiki. A haka aka ci gaba da azumi. Kullum cikin wannan yanayi Khadija take haɗawa da hidimar gidan da ta yaran ta yi ta fama. Kuma sai ta yi wa Shukura da Nasirin wanka. Tsarkin kashi, tsarkin fitsari duk ita ke musu. Duk wata fitina sai ita ce mai kulawa. Gashi tana fama da Shukura wadda sai yanzu ne da suka kwana biyu ta fara hana ta kashin wando. Yanzu idan dai ba wasa take yi ba, ba ta yin kashin wandon. Ta iya zuwa ta gaya anti za ta yi kashi. Amma idan tana wasa haka za ta tsuguna a wajen wasan sai ta gama kashinta a juwari. Haka dai take ta fama. Juma'a ce yau ɗin. Gaba ɗaya a gajiye take jinta saboda azumi na 11 kenan za a kai. Kullum ita kaɗai take hidimar gidan da ta yara. Gashi kuma ta ƙi ta ajiye azumi saboda ko bata yi azumin ba iya cin abincin kirki take ba. Haka dai ta tashi jiki duk babu ƙwari. Ta ɗan yi iya abin da za ta yi ta koma ta kwanta. Tun wajen ƙarfe 2 na rana ta taso ta fara aikin abincin shan ruwa don tana so ta gama da wuri. Tunda zuwa yanzu yaran ma sun haƙura sun daina yunƙurin taya ta. Sai dai ita ɗin ma ta rage ayyuka da yawa don duk abin da ta kasa rabuwa take da shi. Dankali da ƙwai kawai ta soya, ta dafa shinkafa, ta ɗumama ragowar stew ɗin da ta ajiye a flask. Ta kawo ruwan shayi ta zuba a flask. Saura wajen rabin awa a sha ruwa ta gama komai ta jere. Ta wuce ɗaki ta kwanta bayan ta gaya Afaf ta kula da ƙannanta kar su yi ɓarna. Ba ta yi minti 10 da kwanciya ba, Nasirin ta shigo ɗakin da gudu tana taɓa ta. "Anti Shukura ta yi kashi, Abba ya ce wai ki zo ki wanke mata." Ta tashi zaune ta ce, "A toilet ɗinku ta yi kashin?" "A'a, a wandonta ta yi anti." "Je ki ina zuwa." Ta ja tsaki ta koma ta kwanta bayan Nasirin ta fice daga ɗakin. Jiri take ji, sannan a ce wani wai ta zo ta wanke kashi? Kashin da ta ce a daina mata a wando? Ta yi zaton ma a toilet ta yi kashin ta je ta yi mata tsarki. Kafin ta gama yanke hukuncin da za ta ɗauka abbansa ya shigo. Bayan ta amsa sallama sai ce, "Ki zo ki wanke wa Shukura ta yi kashi." Ta dafe kanta ta tashi tana cewa, "Ba lalle na iya ba ne, don wallahi jiri nake ji. Gashi yau tun safe mara ta ke ciwo." "To na ce ki ajiye azumi kin ki. Ki bar shi haka ki huta mana. Ki taso ki gyara mata, alwala zan je na yi, an kusa kiran sallah." Ta miƙe a hankali ta biyo bayansa suka fito daga ɗakin. Tana shiga falon Shukura ta sunkuya da kai. Ta harare ta tace, "Kin sani ai mara kunya. Na ce ki daina yin kashi a wando amma kin ƙi ko? Yau gidan su kyankyaso zaki kwana, a can ake kashi a wando. Da Allah ki mata a hankali. Komai lokaci ne. Ai za ta daina ne, ai mata haƙuri." Ya faɗi yana shirin koma ɗakin ya yi alaula. Ta tsuguna za ta ɗauke ta ta ji kanta ya biyo ta kamar zai faɗo. Ta dafe goshinta ta koma ta tsaya. Ta ce, "Kai, ba zan iya ba fa." Ya jiyo ya tsaya. "Menene?"
Ba zan iya tsugunawa ba. Jiri kwasa ta yake. Ta ƙarasa kan kujera ta zauna ta dafe goshin. Ta dubi Afaf ta ce, ba ni ruwa na sha Afaf, ga kiran sallah na an fara. Nan da nan ta ciko kofi da ruwa ta miƙa mata. Ta sha kaɗan ta jingine kanta tana riƙe da ruwan. Kukan Yusra ne ya katse su tana cewa, anti na daina, ba zan kuma ba, mantawa na yi dama. Da yankura za ta miƙe, Afaf ta yi sauri ta dafe ta. Abban sai ya dubi Khadija ya ce, don Allah ki lallaɓa ki wanke mata kashin nan. Wani wani irin abu ne? Yanzu wa kike so ya wanke mata kashin? Afaf ta aika Nasirin ta ɗauko po a toilet ta cire wandon da ya cika da kashi ta jefa shi a cikin po ɗin, sannan ta ɗauke shi kuran ta nufi banɗaki. Ta wanke mata sannan ta dawo ta gyara wajen. Zuwa lokacin Abbansu ya fito daga alwala. Ya zauna ya sha ruwa sannan ya miƙe zai tafi masallaci. A daidai lokacin ita ma Khadija ta ɗago kanta ta ce, a dawo lafiya. Yana jin ta yi banza da ita saboda yadda yake jin haushinta. Kuma tabbas sai ya kora mata bayani in an sha ruwa. Daga yau ma ba za ta sake yin azumi ba, tunda daman mai ciki tana da damar ajiyewa. Ta miƙe tana gatsa na fuska, kawai sai gani ya ta silale za ta faɗi. Ya zabura zai tare ta, ya yi fatali da casserole ɗin dankali. A lokaci guda Habib ya saki jog ɗin zoɓon da ya fito da shi daga kicin, ya tarwatse a wajen ya ƙarasa kanta. Dusu biyun kafin su ƙaraso ta zube. Abansa ya ɗago kanta yana jijjigawa. Khadija! Khadija! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija! Sai dai ko motsa ba ta yi ba. Ya sunkuce ta ya kwantar da ita akan tirisita, ya ƙara gudun fanka sannan ya kunna AC. Ya cire mata ɗan kwalinta da ke kanta ya fara mata fifita. Gaba ɗaya yaran suka jera a kanta suka yi tsuru-tsuru. Afaf ta leƙa fuskarta ta kafaɗar abbansu, ta ce, Abba, ita ma mutuwa za ta yi ta bar mu? Ke ba na sa rashin hankali, ba mutuwa za ta yi ba. A take yaran suka sa masa kuka mai ban tausayi. Afaf ta rungume Nasirin da Shukura suka haɗa kai suna ta kuka. Habib ya taɓa shi ya ce, Abba, ka kai ta asibiti kada ta mutu ta bar mu. Kai rufe mana baki. Gaba ɗaya shi ma ya ruɗe, jikinsa har rawa yake. Ya janyo jog ɗin ruwan sanyi ya jiƙa hannunsa ya shafa mata a fuska. Ta ja numfashi ta buɗe idonta, sai kuma ta mayar ta rufe. Khadija! Ya kira sunanta da ƙarfi yana jijjiga ta. Da gudu su Afaf suka ƙarasa kanta suna kiran anti, anti. Khadija! Ya sake kiran sunanta a firgice. Ta buɗe ido ta sake rufewa. Ya miƙe tsaye ya ɗan tura yaran yana cewa, ku zauna in ɗauko mukullin mota, asibiti zan kai ta yanzu. Babu abin da zai same ta insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauko mukulli ya fito. Ya je ya buɗe motar, ya da ya ɗauke ta bayan ya yafa mata mayafi. Ya wuce yaran suna biye da shi. Ya kwantar da ita a bayan mota. Bayan ya rufe ƙofar motar ya juyo ya kalli yaran yana tunani. To yanzu ya zai da su? Wa zai bar wasu? Ya san shi kanshi ma sai ya amsa tambayoyi a checkpoint. Gashi ma'aikatan asibiti ma kamar tsoron mutane suke, balle ya kwashi yara su tafi. Ya shafa kai, sannan ya sake kallon su cike da damuwa. Da a ce gari a buɗe yake, da sai ya wuce da su ya ajiye su a gidan Hajiya. To amma ya san ba zai yiwu ba, dan zai taɓa ta lokaci a checkpoint. A take dabara ta faɗo masa. Ku tsaya a nan ina zuwa. Ya ba su umarni, sannan ya fice daga gidan ya turo gate ɗin. Yana fitowa ya ƙarasa gidan su Ummi. Ya yi sa'a yana tsayawa mai gidan yana dawowa daga masallaci. Bayan sun gaisa ya sanar da shi so yake Ummi ta zo ta zauna masa da yara, zai je ya kai Khadija asibiti. Ya jajanta masa sannan ya shige gidan ya turo masa Umma. Haka ya sako ta a gaba ya dawo gidan, ya bar mata yaran, ya ja mota ya nufi Aminu Kano Teaching Hospital. Yana zuwa asibitin aka nuna masa gani emergency, inda a nan ne ake karɓar masu ciwo wanda suke buƙatar taimako na gaggawa. Nan da nan suka karɓe ta aka fara duba ta. Duk da dai su kansu ma'aikatan zaka gane cewa suna cikin yanayi na tsoro saboda COVID-19. A nan wajen aka nuna masa benci ya zauna, yayin da ita kuma aka tura ta akan gadon marasa lafiya aka shige da ita ɗakin bincike. Tana kwance akan gadon yayin da take amsa tambayoyin ma'aikaciyar jinya. Sai wata ma'aikaciyar wadda ta ji suna kira matron ta shigo. Ma'aikaciyar ta juya tana kallon matron ɗin, ta ce, "Matron, wannan fa sai an yi mata scanning. Cikin nan na jikinta kamar fita zai yi, duk da ta ce bata fara bleeding ba, amma dai tana jin alamunsa." Matron ɗin ta ƙaraso ta tsaya a kanta, ta ce, "Ah, wannan ai Khadija ce, wa ya kawo ta?" Jan an ambaci sunanta ya sa ta buɗe idanunta a hankali. Ta yi murmushi a gajiye lokacin da ta buɗe ido ta gane wadda ta ambaci sunan nata. Cikin sanyin murya ta ce, "Anti Ihami." "Na'am Khadija, wa ya kawo ki?" "Mustapha ne."
Ta juya ta kalli abokiyar aikin nata ta ce, "'Yata ce ai. Ita ce wadda muka yi biki kwanaki fa, yarinyar Habiba. Wadda na ce miki childhood friend ɗita ce." Da fara'a ta ce, "Ah, Allah sarki, to abin ya zo kenan, haihuwa yaƙin mata. Ai kuwa, bari na kira Dr. Jamil ya zo ya duba min ita. Sai mu je na kai ta scanning ɗin mu ga ko za a iya sallama ta a daren nan." Har ta juya za ta fita Khadija ta riƙo hannunta. Ta jiyo tana cewa, "Akwai wani abu ne, Khadija?" Ta yi murmushin yaƙe, ta goge ƙwallon da ta gangaro daga gefen idanunta, ta ce, "Kada ki sallame ni, Anti Iyami. Ki wa Momi waya ta zo ta ɗauke ni gida, zan tafi." Ta ɗaran kwafo tana shafa kanta tana duban fuskarta, ta ce, "Okay, kar ki damu. Ki samu ki huta tukuna likita ya duba ki. Insha Allahu zan kirawo ta. Ko bata zo ba da safe idan na tashi daga aiki sai in tafi da ke gidan momin. Kar ki damu." Ta juya ta fice yayin da Khadija ta maida idanunta ta rufe. Tare da likitan suka dawo. Bayan ya duba Khadija aka je aka yi scanning tare da Mustapha aka dawo. Bayan likitan ya duba scanning ɗin ya ce cikinta ya lalace, fita zai yi. Da haka za a yi mata wankin ciki, sannan akwai ruwa da allurai da za a yi mata. Da kansa ya je ya siyo komai ya kawo. Sannan suka koma wajen Khadijan tare da Metron. A nan Khadija take sanar da shi cewa Metron ƙawar Momi ce. Ya sake gaishe ta cike da girmamawa. Bayan ta amsa ta dubi Khadija ta ce, "Likita ya ce cikin jikinki ya lalace, don haka za a yi miki wankin ciki. Ga magunguna kuma ya rubuta miki, sannan ga drip idan an gama wankin cikin za a sa miki. Kin ga yau a nan za mu kwana da ni da ke." Ta yi murmushin yaƙe, ta dubi Mustapha ta ce, "Ka tafi, ka bar yara a gida. Anti Iyami za ta kira ka idan akwai wani abu da ake buƙata, tunda ka ga tare za mu kwana ma. Zuwa da safe sai mu yi waya insha Allah." Matron ta fice ta ba su waje. Bayan ta fice ya matsa kan Khadija yana shafa fuskarta ya ce, "Sannu, kin bani tsoro fa." Ta yi murmushi. Ya ci gaba. "Kafin safiyar ta yi sai ki samu ki min message ɗin duk abin da kike so in taho miki da shi. Idan kuma Allah ya sa da safen za su sallame ki ma shi kenan, sai kawai na zo mu tafi. Na yi magana abinci da Anti Iyami, ta ce na bari za ta kawo miki. But idan ana son wani abu ki min magana, sai na saka miki kuɗi a account ɗinki, ko transfer ne sai ki musu." Ya sa hannu a aljihunsa ya zaro wayar ta ya miƙa mata yana cewa, "Ga wayarki. Ba zan kirawo ki ba don kada in dame ki ko in tashe ki daga bacci. Amma don Allah da kin farka ki kirawo ni." Ta karɓa tana murmushi ta ce, "Okay, ka gaishe min da siya a fa." Ya fice ya barta a kwance. Yana fitowa ya samu Anti Iyamu da abokan aikinta a station ɗinsu. Ya yi mata sallama bayan ta karɓi lambar wayarsa sannan ya wuce. Tun a daren Anti Iyamu ta kira Momi ta sanar da ita halin da ake ciki. Sai dai bata gaya mata cewa Khadija ta ce gida za ta taho ba. Ta dai sanar da ita cewa tana hannunta, idan akwai wani abu za su ji zuwa wayewar gari. Tana tsaye aka yi wa Khadija wankin ciki sannan aka ba ta ɗaki. Ta saka mata drip da alluranta sannan ta haɗa mata shayi mai kauri. Ta saka ta a gaba, bayan ta shanye ta zuba mata shayi da ƙwai ta cinye. Sannan ta ajiye mata sosa da kankana da lemon ɓawo, ta ce ta shanye kafin an jima. Ta sha tambayoyi a wajen Anti Iyami wadda take ƙoƙarin gane dalilin da yasa Khadija take son tafiya gida. Sai dai bata samu komai ba. Dan a tunaninta ko Mustapha yana musguna mata ne. Ita kuma ta sanar da ita kawai ba ta da lafiya ne. Sannan kuma ga aikin gida da reno wanda ya mata yawa, shi yasa take son ta je gida ta huta. Ga dukkan alamu dai Khadija ba irin Halima ba ce. Ina ga ita dai ba za ta tsaya yaƙi ya ci ta ba. Sai dai ko Mustapha zai amince da haka? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.